Wato masaki na nono, ma'ana annabi yana bacci, mafarki ne, ru'ya ce ta annabi. Kasan annabawa kuma mafarkinsu hukunci ne, shari'a ne. Yabadar da annabi suka gani a bacci gaske ne, haka abin yake. Ta sai aka zo ita ina bacci sai na ga an kawo min wato ƙwarya ta nono.
Fasharibtu.
Sai na sha daga wannan nonon.
Hatta inni la'ara rayya yakhruju fi azfari.
Har ma dai ni na ga damshin ƙoshin nono yana fita ta ƙarƙashin wato 'yan yatsuna, farauta na. Wata ruwayar kuma na ƙarƙashin fata na, saboda a baccin na sha nonon nan, in ji manzon Allah. Na sha, na sha har ma sai da na dinga ganin wato cewa na sha ɗin nan har na ƙoshi, har ma damshin nonon yana fitowa ta ƙarƙashin 'yan yatsuna, ma'ana na cika da nonon. In ji manzon Allah. A bacci ya ga wannan.
Summa a'taitu fadli Umar ibn Khattab.
Abin da na sha na rage na nonon sai na miƙa wa Sayyidina Umar, in ji manzon Allah. Ka ji waɗanda annabi ko mafarki ba ya sai da su. Saboda isassu wajen Allah. Su ne yau ake cewa ba komai ba ne. Su ake taɓawa Sayyidina Umar. Ka ga mafarkin yayi. Da mafarkin yayi sha sai ba Sayyidina Umar. Saboda isa. Kai kana jin wannan annabi ya rage ya miƙa ma, ka san babban bawan Allah. Ka san na kusa da Allah ne. To sai na Umar da manzo ne ya mafarkin da ya sha ya ƙoshi ce sai ya ba wa Sayyidina Umar Ragowar.
Qalu. Qalu.
Shi kenan mafarkin da annabi ya kenan. Ya mafarkin. Ba wani abu bayan wannan mafarkin kenan. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah.
Fama awwaltahu ya Rasulallah?
Me ka fassara wannan mafarkin da shi? Ya manzon Allah.
Qala.
Sai manzon Allah ya ce, al'ilmu. Ilimi ne. Allah ya shayar da ni, na shayar da Umar. Ilimi ne. Don haka kaga idan kana nutsuwa in kai mafarki kaga an sha da kai nono ko kaga nono an baka, to ka gode Allah. Ilimi ne kuma alheri ne. Idan mutum yana yawan mafarkin shan nono ko yana yawan mafarki, to 'ya'yansa ma malamai za su zama. Wani ma a cikin 'ya'yansa ne zai samu wani babban malami sai ya ta mafarkin shan nono. Ko ruwa ka ganka a cikin teku ko a kogi ka faɗa, duk fatahi ne da samun ilimi. Allah ka ba mu.
Amin.
Na.